Ƙasa mai son ta buɗe iyakokinta a duniya don zaluntar waɗansu ƙasashe saboda bunƙasa arzikinta. Ta kin ga Mao da Amerika yake. A wannan lokaci Amerika tana da wannan buri mai ƙarfin gaske na expansionist ambition ɗinta, na faɗaɗa ikonta a duniya. Ko babban abin da ya sa ta zama bully ɗin ta gaske, azzalumar ƙasa ta gaske, yaya za a samu ƙasa da arzikinta, za a samu ƙasa da 'yancinta, za a samu ƙasa da shugabanninta, za a samu ƙasa da dukiyarta, a shigo ta wasu hanyoyi na zalunci a nuna wa shugabanninta ga buƙatar ma ƙasashenku, in kin ki ku ba da kai bori ya hau, to za a yi baku. Shugabanni nawa Amerika ta ga bayan sa duniya a sakamakon wannan zaluncin da ake kaikata? Kuma ƙididdiga ta fito daga cibiyar Brookings Institution da ke Washington a lokuta da yawa da na karanta a can ba. Kashi 75 na zaluncin duniya Amerika ce take aikata shi. Kin ga dai Rasha da China da sauran ƙasashe a duk suna nan da tasirinsu a duniya. To amma abin da Mao yake gaya wa Stalin, ya ce tun yanzu mai kafa kafa da dukkan wani ƙoƙari da shugabannin Amurka da za su gabata da waɗanda suke yau. Ko da ke a shugabannin abin ya kasu kashi biyu. Kin san akwai shugabannin Amurka da aka yi tun daga lokacin da George Washington ya hau gwamnati a shekara ta 1789. Akwai waɗanda suka biyo zamani har suka zo kan lokacin da aka fara wannan yaƙin cacar baka. Kafin yaƙin cacar baka, shekaru da yawa da shugabannin Amurka suka yi zamani a White House, ba su da wannan abin da ake kira expansionist ambition a wannan lokaci, na buɗe iyakokin ƙasa da ƙarfa ƙarfa da nuna iko da nuna cewa dole ne mu ja sahu a fi mu. To duk wannan a lokacin shugabannin bisi ba. Ai a inda aka fara wannan tataɓurza shine a shekara ta 1945, bayan yaƙin duniya na biyu da aka, sai aka shiga cikin yaƙin cacar baka. To sai su shugabannin guda biyu suke cewa a yadda muke da wannan rashin amincewa da zama na rashin amana da muke da shi da Amurka, ya ce za mu kafa wasu dokoki, ko wasu ko ƙwayoyin maganin da ake sarrafa daga ƙasar Amurka al'umman ba za su yi amfani da shi ba, saboda ba mu san irin kitimarmarar da suka shirya mana ba. Su kansu ba kenan a matsayinsu na super powers. Saboda haka ziyarar da shi Putin ya kai ne ko zai kai?
Ya kai, yau ce rana ta ƙarshe.
Yau ne rana ta ƙarshe ko?
Ziyara ce ta kwanaki 2.
Ta kwanaki 2, kamar irin ziyarar da Donald Trump.
Haka.
To wannan ziyara ce wadda ya zo domin a yi consolidation, a ƙarfafa alaƙa ta fuskar diplomasiya tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu, cewa su kalli kansu a matsayin suna da duk wani abu da duniya take nema a kira su ƙasa mai girma. Kuma duk wannan maganar da ake, ba Rasha ta karye ba lokacin Gorbachev? Lokacin da Rasha ta karye a lokacin Gorbachev, tana da makamin kare dangi guda 38,654 a ƙididdigar Brookings ta wannan lokaci. A yanzu ma kuma da Rasha ɗin ta zama falle ɗaya, sai ya kasance cewa duk wannan ihun ka banzan da Amerika take akan kada Iran ta mallaki makamin kare dangi, Rasha tana da nuclear bomb, tana da nukes ɗin nan, kundan nuclear 10,000 a ci, wanda kuma guda takwas active nuclear bomb ne, wanda yanzu za a iya ɗora su akan warhead a tura su wata ƙasa su yi ɓanna. Guda 2,000 kuma za a iya ajiye su a matsayin rara ko reserve, don in ta ɓaci za a iya amfani da su. Wanda Amurka yanzu kawai abin da za ta iya Boston ta ce tana da makamin kare dangi da guda 3,000 da wani abu. Wannan kuma duk da Rasha ta kare, wanda a lokacin tana Rasha tana da 38,000 da wani abu, amma har yanzu ma da ake magana duk duniya ba wata ƙasa da take Rasha a yanzu. Rasha ta Putin ɗan falle ɗaya yawan makaman kare dangi a rumbun ajiyarsu.
To.
Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa sun daɗe da kafa kafa da hango abin da zai iya faruwa da irin halin da Amerika za ta jefa ƙasashe na duniya waɗanda suka ƙiyarda su zama 'yan barandanta. Ai dama line of demarcation ɗin, idan kika duba, ɓangare guda biyu ne.
Inda aka shata layi.
Inda aka shata layi. Ko kuna tare da mu ko kuna tare da su. Ko kuna tare da mu, ita Amurka abin da take nufi, duk wata ƙasa da shugabanninta waɗanda suka yadda za su yi biyayya su yi rakiya, to duk wata kariya da protection da suke ganin za su iya ba ƙasar don shugabannin su su zauna lafiya akan karagar mulki, za su yi.
Waɗanda kuma suka karkata abin wata hanya daban wadda ba irin hanyar su ba, abinda abin yake nuna shine su shirya, ba za su taɓa zama lafiya ba.
To yanzu kusan kwatankwacin abin da ke faruwa a zamanin baya ne yanzu kusan ake kuma ganin sa yanzu A yaƙin cacar baka, inda ake flexing muscles, ake gwajin kwanjin nuna wane ne ya fi gafaka a ina, a wace kusurwa ta duniya da kuma sauransu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ƙarfi.
Kuma abin da ya kama ga wannan batun shine, misali, bayan abin da muka gani yana faruwa a Gabas ta Tsakiya, kusan Gabas ta Tsakiya yanzu a iya cewa duk abin da masu ruwa da tsaki na ƙasashen yamma suke so su cimma a Gabas ta Tsakiya, sai dai siɗi. An gama da Gabas ta Tsakiya, sai dai siɗi. To yanzu hangen shine, shin a sauran gurare da waɗannan ƙasashe suke da tasiri, misali irin nahiyar mu ta Afirka, yaya wasan zai kasance? Komawa ga baya ga tambayar da ne maka na cewar su ma akwai ayat tambaya akan irin yadda mu'amalar su take idan sun shigo ƙasashe irin namu, masu neman tallafi, masu neman agaji, don ganin cewar mu ma mun gina kanmu. Akwai abubuwan da ake samun rahoton su na rashin jin daɗi. To amma me aka fi kirgawa? Ƙasashen me suka fi kirgawa? Riba ta mu'amalar diplomasiya da waɗannan ƙasashen, ko a asara ta fitintunu da ake ƙuƙullawa tsakanin ƙasashen namu masu tasowa da kuma waɗancan manyan ƙasashe?
To kin san idan muka kalli yadda Idan muka kalli yadda abubuwan suke ta tafiya lokacin da ake tsaba tsama cikin tsakanin ƙasashe waɗanda suka yi a wannan yaƙi na cacar baka, za ki ga cewa index ɗin ya fi nuna cewa America da West, America da ƙasashen yammacin duniya, su suka fi yin ƙarfa-ƙarfa shiga cikin ƙasashen Afirka domin ganin cewa sun saka hularsu ta iko ko sun yi amfani da sandarsu ta iko wajen nuna wa shugabannin cewa wanda fa duk yadda ya sauka daga layin da muka shata masa, ya sani cewa ba zai iya zama lafiya ba.
Riba ko asara?
Su kuma waɗanda suka tsorata a cikin shugabannin sai suka kalli cewa to ai akwai irin su Rasha, dole ne su kuma su jingina da waɗannan ƙasashen domin su samu kwaba. Ai kwatankwacin abin da nake faɗa baya kenan, abin da Gaddafi yake nan. Gaddafi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kalli cewa a to ai tunda akwai katanga mai ƙarfin gaske wadda ita kanta Amurka tana shakata a lokacin, to bari mu yi alaƙa da shugabannin domin mu zauna lafiya, bari mu yi alaƙa da shugabannin domin mu kare mutuncin 'yancinmu, bari mu yi alaƙa da wannan shugabannin domin mu kare dukiyarmu da albarkatunmu jibge, musamman arzikinmu na mai. Kuma ya yi akan gaba, saboda a lokacin da Gaddafi yake wannan, ba wata ƙasa a duniya da ta wuce Amurka ta yi rigima da ita akan mai. Mu ma Najeriya classic example ne, mu ma mun fada cikin irin wannan hukumar lokacin Murtala. To saboda haka idan aka riga aka duba, ai ƙasashen Afirka, idan kika kalli kwaɗayin kwalamar da yanzu suke neman waɗannan ƙasashe waɗanda da ba su ne suka yi ruwa da tsaki a cikin tafiya nuna karfa karfa ba, sabanin abin da Amerika da sauran ƙasashen yammacin duniya suka yi ba, ai za ki ga yanzu sun fi ma samun natsuwa su nemi irin su China, su nemi irin su Rasha, su so su shigo cikin Afirka din, ba dan gayyata su shigo su nuna musu ƙarfin iko ba, su shigo domin su baje kolin irin arzikin da suke da shi wanda Afirka take neman ta haɗa ƙarfi da ƙarfi. A yanzu idan kika dubi China a cikin Afirka, ba ƙaramin ƙarfi ta yi ba, kuma za ki ga China tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasashe da yawa masu arziki a cikin Afirka, saboda idan kika duba concept ɗinsu, tsarinsu da manufofin ƙulla alaƙarsu ta cinikayya da duk wata hulɗa ta tattalin arzikin ƙasa, ba ta yi kama da irin wanda Amerika da sauran ƙasashe na yammacin duniya suke ba. Su waɗannan kullum abin da suke kallo, suna da asusun duniya, suna kallo suna da bankin duniya, suna kallo suna da Paris Club, suna kallo suna da London Club. Kuma waɗannan hukumomin ba da lamunin da ake magana, kama daga Bretton Woods ɗin da ta kafa IMF ɗin da waɗannan masana na duniya irin su Marshall Goldman na Harvard University, yana cewa duniya ta sani, ƙasashe masu tasowa su sani, a kowace nahiya suke a duniya, ba dan alherin bunƙasar ƙwazon arzikin ƙasashe masu tasowa aka kafa hukumomin nan ba. A'a, Goldman yake cewa an kafa su ne Domin su sabunta tsari na neocolonialism, sabon tsari na mulkin mallaka. Ya ce kowannensu yana da colonial hangover, abin da ya faɗa kenan. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa to su yanzu waɗannan ƙasashen da suke nema su tabbatar da cewa an ga hannayensu a cikin ƙasashe na Afirka, ai ƙasashen ne ke kawo tai su ce a lokaci yayi da ya kamata mu samu sauyi a irin alakar mu ta baya. Mun fahimci cewa Afirka wani launchpad ne, wani dandali ne wanda in muka haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda duniya duk inda take, komin ƙarfin ƙasa a duniya, ba za ta iya kai labari ba in ta ce za ta iya tsaya akan kafarta. Duniya ta dogara, ina zuwa, akan interdependency ne. Ko su manyan ƙasashen na G7 da ake magana, ba irin su America ba, ba irin su Faransa ba.
Cuɗannin cuɗe ka ce dai.
Cuɗe ƙwarai da gaske.
To amma
su wannan cuɗanni in cuɗe ka, kuma ko tabbatin insecurity da ake gani yanzu, dubu matsalolin da suke faruwa a yanki na Sahel. Lokacin da Faransa ta juya a ƙasashe da yawa na Sahel baya dan ganin cewa ba a ɗanyen ganye, musamman waɗanda suka nemi su sauya gwamnati ta hanyar kifar da gwamnati da kuma kwaɗayin sojoji su karɓi ragama ta hukunci ko mulki a waɗannan ƙasashe. Waɗanda suka faɗa cikin ibtila'in rashin tsaro ai sun nemi Rasha ta kawo ɗauki. Kowa ya san irin presence na Wagner da aka yi a lokacin da ya shuɗe. To saboda haka duk inda kika ga waɗannan ƙasashe a ya bambanta da expansionist policy irin na America da ƙasashen yammacin duniya, saboda su yanzu a yadda ake ɗin a yanzu, duk inda kika ci al'ummar wannan ƙasashen a cikin Afirka ɗin su suke neman intervention ɗin waɗannan ƙasashen, amma ta ƙulla alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa da cinikayya, wanda kuma su ƙasashen da suke yadda su zo suna kallon waɗannan ƙasashen suna da economic potentials wanda za su ba da gudunmawa a yi tafiya tare gaba ɗaya.
Amma abubuwan yanzu, misali, in ka kalla mutanen Afirka za su ce to ga irin mu'amalar da take tsakanin misali ƙasashen Afirka da ƙasashen Global South da ake ganin cewar su ne wai da ɗan dama-dama, wai kibiya a ido misali.
Subhanallah, kibiya a ido.
To.
Da dama? To mu je da to ai Bahaushe ne ya magana, ina jinki.
Su ake ganin da dama-dama, to amma in aka zo ga batun a ce wani abu ya taso maka, ƙasar da kake mu'amalantar ta ta fuskar diplomasiya, ta fuskar cinikayya da sauransu, ta shigo taimaka uwa taimaka makarbiya kamar yadda aka ga su wancanan ka na yi, ba a fiye ganin irin wannan ba.
To ai abin da ya kamata mu kalla, DJ, ai concept ɗin ya bambanta. Kamar yadda na faɗa, su America da ƙasashen yammacin duniya amfani suke da ƙarfi da diflomasiyya tilasta.
Kalli abin da ya faru da Najeriya misali. Nan ƙasar Amurka, fadar Trump da wasu daga cikin 'yan majalisun Amurka suka tashi haikan wajen ratayawa Najeriya Jakar tsaba na cewar akwai matsala, ana dannan wani rukuni na al'ummar Najeriya ko wani jinsi ko wani addini ko makamancin haka.
jakar tsaba. Ba gaira ba dalili. na wani jinsi ko addini. Wanda ba gaskiya ba ne.
An sa Najeriya a spotlight a cikin wani tsaka mai wuya da ya zamto cewar shugabanni su kansu suna yin taka tsantsan na yin furci da sunan mai da martani game da abubuwan da ke faruwa da ake ganin alaka ta yi tsami tsakanin Najeriya da Amurka. To amma kuma ga irin dangantaka alaka da ke tsakanin Najeriya da Sin, ba a ga mahukuntan sun irin bugun ƙirjin shigowa gaban fage da kare Najeriya ba. Misali su ce a'a, wannan ba haka ba ne ko wani abu makamancin haka. Duk da dai ofishin jakadancin Sin ya fito ya barantar da wannan maganganu, to amma kuma
Wato ai kin san su ƙasashen nan, kamar yadda kullum muke faɗa a cikin wannan shiri, kowace ƙasa tana da standard national policy ɗinta. Yanzu idan kika duba China, kullum kaucewa external adventures take, wasu abubuwa na shiga sharo ba shanu. Duk wani abu da yake da alaƙa da zai zame mata nauyi akan economy ɗinta, wanda zai zaizaye mata tasirinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, takan kaucewa. Yadda ba ta son intervention na tsoma baki, haka kuma ba ta son intervention na ramawa wani faɗa. Sai dai kuma akwai hanyoyi na psychological war da China take amfani da shi.
Abubuwan da waɗancan ƙasashe suke gani bai kamata wasu ƙasashe a cikin Afirka ɗin ba ko ƙasashe masu tasowa su samu wannan tagomashin ba. To ta ƙarƙashin ƙasa sai China ta haɗa alaƙa da ta kama da ba waɗannan ƙasashen gata, ba sai ta yi amfani da military hardware ta ba da taimako ba. Akwai abubuwa na cinikayya da gatan cinikayya da ƙasashen nan za su iya samu, wanda ita kuma Amerika tana da wannan tsari nata na ba ta son ta ga kowace ƙasa ta yi alaƙa da ƙasashe masu tasowa, musamman masu arziki irin Najeriya.
Kishi.
Kishi. Saboda haka idan kika duba ko barazanar da Trump ɗin yi da maganar jakar tsabar da ya nemi ya ɗora gwamnatin Najeriya, mun yi magana a cikin wannan shirin tun abin yana sabo. Na ce gimmick ne, dabara ce, ba gaskiya ba ne ba. Har ma nake cewa tun da yau duniya gudu take akan gwadaban nuna ƙarfi da fifiko da na fika ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, don kowace ƙasa da kika sani a duniya ta yi imani in ba ta da ƙwanji ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba ta da bakin magana. In ta daɗe tana kiran kanta super power ko great power ko whatever name kika kira ta, ba zai zama a zahiri ya zama yana da tasiri ba. Saboda haka sai suke ganin cewa duk wani abu da za a yi a tabbatar da an linke fuka-fukan shugabanni a ƙasashe masu tasowa masu arziki, abin da Amurka take da buri kenan. Don haka kin ga a nan gurin ita China tana kallon cewa akwai hanyoyi na kisan mummaki wanda za ta yi amfani da shi akan ƙasar Sin, ta takawa fuffuken ta burki, fuffuken Amurka burki, yadda ba za ta iya wani tasiri ba a duk inda China take da economic interest. Don magana ce ta buƙata, kasuwar buƙata ce ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Diplomasiya ma gabaki ɗaya ta ɗori ne akan diplomasiyar cinikayya da tattalin arzikin ƙasa. Ɗaya daga cikin abin da ya tsaye a makogaran Amerika cewa gudun ya da kanan wani nan da ake magana wake bin sawun in sun ɗauke nasu, China ce. Duk duniya ce, ba wata ƙasa da ta kai Amerika ƙarfin tattalin arzikin ƙasa har yanzu da nake maganan nan. Amma tattalin arzikin ƙasar ya fara fuskantar tasgaro. Yaƙe-yaƙen da ake a yanzu ɗin ya saka gwamnatin Amurka da Donald Trump, shugaban Amurka, cikin tsoro, tsoron ganin cewa fa a tuna duniya ta sani, ko da ba su gaya duniya ba, ƙwararru sun fito da abin a fili cewa in har tafiyar a yadda ake yin ta yanzu, in a haka za ta ɗore, sai an waye gari Amerika ta samu kanta a cikin wani kukumi wanda bata taɓa tsammanin shi ba. Kullum asara kake. Yaƙin nan da ake a Middle East tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka ba dai riba ba. Amerika asara take, gagaruma asara. Ko kwanakin baya Trump ya fito ya yi takaicin asara da Amurka take. Kuma duk magana ce ta tattalin arzikin ƙasa. Daga lokacin da ka rasa kambin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, daga lokacin da ka rasa dukkan wani tasiri na faɗa aji a duniya da nuna ƙarfi da ikonka, kowace irin ƙasa ce a duniya. To da Amerika da shugabannin Amerika waɗanda suke a raye ko suna nan ɗin, da 'yan Amerika, da duk wannan kirari da wannan mantra ɗin da yanzu nan ma muke gani a screen ɗin Al Jazeera, wai an sa "America first always", kullum America, kullum America. Wannan yana ɗaya daga cikin hatta yaƙin da ake tsakanin America da Iran. America ta fuskanci wannan diplomatic coup ɗin, aka yi mata juyin mulki ta fannin diplomasiya. Ya aka yi mata juyin mulki? Manyan ƙasashe da a da suke mara mata baya ko a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, bana a wannan ƙadamin da ake ciki sun dawo daga rakiyarta. Ɗaya daga cikin abubuwan da in yana ci gaba yana tafiya, koma bayan zai tattaru. Idan koma bayan yayi yawa, to kowa zai gani. Ko Amerika ta yi amfani da propaganda ko Amerika ba ta yi amfani da propaganda ba, kowa zai gani ai walƙiya, kowa kamanninsa na gaskiya su fito.
To mu koma baya ga wancan statement ɗin da na cewar akwai buƙatar China da Rasha su haɗa kai wajen karya ƙwarin
azzalumai masu karfa karfa.
Masu karfa karfa. Kullum irin wannan statement ɗin, irin wannan furucin ake ji, to amma ya tabbata aiki, misali ga abin da duniya take dakon gani shine kafuwar wani formidable force, wata wani ginshiki
ginshiki mai ƙarfi, mai ƙarfin gaske.
Kamar misali BRICS, wanda zai fito ya yi aiki Kwatankwacin abin da duniya take tsammanin ta gani na fitar da wani sabon tsarin hulɗar diplomasiya ta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da taimakawa ƙasashe masu tasowa, har yanzu shiru kake ji.
Ta cinikayya da tattalin arzikin ƙasa.
Shin wannan abin da yake faruwa a duniya na yaƙe-yaƙen da ake gani da Amurka ta ba da ƙwari a yinsa yana da wani tasiri ga rashin cimma wancan muradi na gaza kafuwar ita kanta wannan ginshiki na BRICS ɗin?
Ita America a ganinta kamar wannan zai zama mata leverage ko wata dama ce da za ta yaka. Su kuma waɗanda suke jagororin BRICS ba sa kallon abin ta wannan hanya. Su ta yadda ma suke kallo, maimakon America ta ga fa'idar abin, ba ta gane ba, sakiya take wa kanta, sakiya da baruwa.
To ya za su karya mata ƙwari?
Ƙwarinta da su karya a nan shine, ai su yanzu duk wannan fa maganar da ake batun BRICS ɗin nan, suna nan akan bakansu cewa duk wani ƙoƙari da za su ga cewa sun hilaci ƙasashe da yawa, saboda yadda za su yi sai da kansu a duniya shine, tunda magana ake ta bullying da kika hango ne.
Ina jin ka.
Abubuwa ne waɗanda yake su waɗannan ƙasashen da zaran sun gama fahimtar da duniya ga irin fa'idarsu. Kin sai idan kana so ka sai da hajar ka kasuwa, sai ka faɗi fa'idar hajar taka. Ko yanzu kika je tsakiyar kasuwa, idan kika kalli kaya, mai kayan zai kalle ki: "Hajiya, in kin sai wannan shine mutuka raba, in kin sai wancan shine za a daɗe ana yi, in biki sai wancan ba, ba za ki ga karkon abin ba, in an kin sai kayan kwalliya, kwalliyar da zaki za ta biya kuɗin sabulu." To daga nan sai a ji hankalin hajiya. To abin da exactly China da Rasha da ƙasashe da suke cikin BRICS suke kuma, su abin da suke kallo, idan America ta zama foolish, ta kasa ganewa, Ta yi wauta, yaƙin da take asara ce.
Ta yi wauta.
Shi yasa lokacin da ake magana ceasefire da tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙi, ra'ayina bai taɓa canja ba. Na ce duk abin da sa ya America sai ta daina wannan yaƙin da Iran, kuma ina na kan bakana, saboda ita Amurka din ita tafi kowa kallon illar. Yanzu kanta gwamnatin Trump cin kunamar kwaɗi suke, yana ci tana cizon sa, amma ba dan daɗi yake cin kwaɗin ba. To saboda haka daga ƙarshe in dai dan wannan suka dogara su tsoratar da wasu ƙasashe, amma ta hanyar haɗa yaƙi da zalunci, akan suke da barwa. Su kuma waɗancan sun zama very busy, suna ƙoƙari ta amfani da diplomasiya ta lallashi da kawo hujjoji, tana nuna cewa ku zo ku yi hulɗa da mu, ga irin fa'idar da za mu ba ku. Yanzu yau an waye gari duniya ta gane dan wato jingina da ƙasashen yammacin duniya ta hudar cinikayya da tattalin arzikin ƙasa ba ita bace ba, saboda duk manufofin da IMF suke bullowa da shi, manufofin da World Bank take bullowa da shi, Paris Club, London Club, yadda suke bada lamini, suna bada lamini ne a bisa ga sharaɗan da za su karya duk ƙasar da ta hulɗa da su. To tunda duniya ta gane irin abin da yake prevailing kenan, shine abin da ake magana a kai. To in America tana kallon ta haddasa yaƙi ne za ta iya kare muradun waɗansu ƙasashe na kasi hulɗa da waɗansu ƙasashe waɗanda suke da soft landing akan waɗansu ƙasashe, to ba ta lokacin suke, don su ne za su kwana a ciki.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna za mu buɗe.